Da abin da aka yi, wanda duk kaga ya gaza yin Allah wadai da abin da aka yi, wannan mutum bai yi sa'a ba. Saboda haka muna yin Allah wadai, ba ma goyon baya, muna jaddada bara'anmu akan abin da aka yi na Ashura, kuma muna ji a ranmu da muna wajen da mun taimaki al'imamu Hussein alaihi salam, da mun ansa wannan kira da mai mana waƙa ya karanta yanzu cewar hal min nasirin yansuruna.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Saboda haka muna godiya ga Allah domin amsa wannan kira. Idan kai nazarinsa ba karatu ne ba kawai, akwai wanda da dama sun yi karatu baka cewa ba su da ilimi, amma duka abin da ya faru zaka ga ba sa damuwa da shi, kuma suna ma ƙoƙarin kare wanda suka yi ta'addancin ne. Akwai ma wani malami wanda ya bani mamaki sosai ƙwarai daga cikin malaman Kano ne akalla dai. Allah wadaran wannan mutum, Allah wadaran dukkanin mai goyon baya. Kaga wannan ko bai gaya maka ba yana goyon baya kenan. Goyon bayan ma ta sigar tsageranci da rashin kunya, domin kace har gara wanda zai ce yana goyon baya ya yi shiru, da wanda zai ce to dan an kashe shi sai ne. Na tabbatar a nan ba za a rasa wanda suka ji wannan odiyon ba ko bidiyo, ni na gani da ido na raji. Saboda haka mu mun gode Allah da muke Allah wadai. Ita dai wannan tafiya, in shiga cikin maudu'in da nake magana akai ga dangada, wacce ta fara daga garin Makka zuwa Madina. Wannan bayani namu ya ɗan tsallake, wataƙila ko an gabatar da shi, ya tsallake tafiyar da ta faru ta Imam Hussein daga garin Madina zuwa Makka. Ya yi tafiya zuwa nan da Allah ya riga ya gaya mana cewa wallazi arsala rasulahu dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. To wannan aya sai ta yi aiki, sai ya zama abin da suke zato ba zai tabbata ba. Shi Imam Husaini da yake shi tasa mahanga mahanga ce ta cikin haske, sai ya ga cewar to ya bari su kashe shin a bisa dagewarsa akan addini shine addini ya wanzu. To saboda haka itin taru wannan shahada, sai ya yi yunkuri daga Makka domin ya tafi zuwa Iraki, garin da ake cewa Kufa. Wannan yunkuri ya faru ne bayan da ya yi ta samun wasiƙu daga su mutanen Kufa ɗin cewar lalle lalle ya ɗan manzon Allah, ka gaggauta tawowa zuwa gare mu domin mu yi maka mubaya kuma mu taimaki addinin musulunci, addinin kakanka ya wanzu, kada a fice shi daga doron ƙasa. Shi kuma dama babban abin da yake so kenan. Wannan shine abin da ya masa yunkuri, ya yunkurar da shi, shine ya yi stimulating ɗinsa ya miƙe domin tafiya Iraki, domin ya san a cikin tafiyarsa wanzuwar addini take, a cikin rashin tafiyarsa kuma kurin kustin addini take. To wannan fa yunkurin in baka gane da shi, da ran da ya fara wannan tafiya, da ran da ya shahada, da ranar da za a tashe shi a matsayin jagora kuma shugaban shahidai kuma shugaban samarin gidan aljanna. Ya yi wannan yunkuri ranar 8 ga watan Zulhijja shekarar 60 bayan hijira, shekara 60 daidai, 8 ga watan Zulhijja. Kuma ya isa garin Karbala ɗin wato ranar 2 ga watan Almuharram na hijira shekara 61. To wannan tafiya na ba mu yi ta a dunkule kenan. Ya taso daga Makka zuwa garin Karbala, ana kiran garin Ninawa, ana kiransa Karbala. Kuma ya taso ranar 8 ga watan Zulhijja, hijira tana da shekara 60, da kuma ya isa garin Karbala 2 ga watan Almuharram, hijira tana shekara a 61. Wannan shi ne dunkulallen bayanin tafiya. To sai kuma me ya faru a hanya, kuma ta ina da ina ya biyo, kuma yaya nisan tafiyar yake? A bayaninmu ba zai ƙunshi abin da ya faru bayan ya zo Karbala ba, wannan wal'ala zai kasance maudu'i na gaba. Abin da zai magana, abin da ya faru a hanya, ta ina ya biyo, ya nisan tafiyar yake, Kuma ta yaya za mu koyi darasi a wannan tafiya kaɗai ba, shine samar da ruhiyar gwagwarmayar addinin musulunci, shine faɗa da zalunci, shine tsayawa a gaban zalunci ka ce ba mu yarda ba. In ka ga dama ka fassara wannan da kalma ɗaya ka ce gwagwarmaya. Saboda haka alaihi salam da ya fara wannan tafiya, abubuwan da suka faru da garin da ya bi, masadir na abubuwan da zan faɗa ba zan samu lokacin ambatar su ba, amma waɗanda suka rubuta shi littafin da zan ba mu bayani daga cikinsa su ne ake cewa al'ataba al-Husainiya, wato hukumar da take kula da haramin al'imam Hussein a yanzu haka ta garin Iraki, haɗe da haramin Abul Fadli Abbas, ɗan uwansa kenan wanda suke uba ɗaya, amincin Allah ya tabbata gare su gaba ɗaya. A wannan bayan Allah ko ce wannan hukuma mai kula da wannan al'amari na haramin Imam Hussein alaihi salam su ne suka wallafa wannan littafi, wanda a cikinsa akwai bayanai tun daga rana ta farko da inda ya taso da inda ya kwana da kuma nisan kilomita daga garin farko zuwa gari na biyu. Alaihi salam wannan bayan Allah sun rubuta cewar ya taso daga garin Makka, shine benu ɗinsa na farko na tafiya. Ya taso daga garin Makka, ya fito daga cikinta ranar Talata 8 ga watan Zulhijja, sannan shekara 60 bayan hijira, sannan ya isa garin At-Tan'im. Wannan gari na nan tsakaninsa da garin Makka shine tafiyar kilomita 8. A nan ne ya tsaya ya yi ƙwarya-ƙwaryar huɗuba alaihi salam ga mabiyansa, kuma ya tantana da kowa da kowa a lokacin ya san cewar za a kashe Imam Hussein sakamakon labaran da manzo Allah ya ta bayarwa da kukan da ya ta yi da irin bisharori da suka gabata tun ma kafin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ya taso daga wannan masauki na biyu wato At-Tan'im, ya isa ranar Talata. Ya taso daga wannan masauki ran Talata din, kaga bai kwana ba kenan, a 8 ga watan Zulhijja, hijira tana da shekara 60 din, ya barta ya tafi a zuwa garin. Saboda haka kuma a ina son yin amfani da wannan dama in daɗa faɗakar da mu kafin ɗora zuwa ga masauki na uku kenan ko na huɗu. Ya kamata abin da ya tunatar da ni in yi wannan jan hankalin shine sunan wannan masauki na Zatu Irqi. Jan hankali na gare ni ni kaina da ku shine mu tashi tsaye wajen neman ahkam na mazhabin Ahlul Baiti alaihi salam. A nahiyar tamu alhamdulillah Allah ya azurta mu da amsa kiran jagora ta fuskar gwagwarmaya, kuma ya haska zukatanmu albarkacin karance-karance da jawabi. Kila ba tafi kilomita 100 da kaza ba, ko kwana uku muke kuma mu dawo mai ta shan panadol da sauransu. Amma Imam Hussein alaihi salam kaga daga masaukinsa na huɗu alaihi salam zuwa masauki na biyar shine Bihirma, ya yi tafiyar kilomita 77. Ya isa wajen ranar 10 ga watan shi Zulhijja na hijirar shekara 60. Ya bar wannan masauki ranar Juma'a 11 ga watan 12 shine Zulhijja shekara ta 60, tsakaninta da zuwa inda ya sauka na gaba tafiyar kilomita 120. Daga cikin darasi na kusa-kusa za kowa zai iya ganewa cikin nan shine jarumta, ko ba haka ba ne? Tafiyar kilomita 120 kuma a kwana ɗaya. Ko da yake akwai mahayan kan doki, amma ba akwai masu tafiya a ƙasa. Akwai matafiya a wata riwaya. A wata riwaya na kan doki su ne 32, na kan tafiya a ƙafa su ne mutum 40. Saboda kaga kenan akwai da jarumta a ciki sosai. Kuma an ruwaito cewar na kan dokin sukan yi karɓa-karɓa saboda 'yan uwantaka ta musulunci. In kana da doki kana kai, in kaga an ci kilomita kaza sai ka sauka, wani ya hau dokin kai kuma ka taka a kafa. Daga cikin darasin za mu ɗauka nan shine farfaɗo da ko ƙara ƙarfin yan uwantaka ya take tsakanin mu mutanen yanzu.
Bayanai suna yawan gabata cewar masu nazari kamar suna lura da cewar ƙaunar juna da soyayya juna da kyautata juna a tsakanin mu kamar rabuwa take yi. Malamai da dama a cikinmu suna bayani idan an ce daga duka mutum rabuwa ba, lallai ni ma na lura da haka ɗin. Wanda ma duk gwagwarmayar Maulana Sharafuddin Sheikh Ibrahim Zakzaki shekara 30 baya, to ya san akwai raunin dangantaka a tsakaninmu a yanzu idan ka kwatanta da wancan shekaru. Saboda haka sai mu ɗauki darasi daga wannan tafiya mai albarka. Suna musayar da wakansu, wani ya sauka ya tafiya a ƙasa, wani ya hau doki. Allah ya ba mu ikon ɗaukar wannan darasi. A wataƙila daga cikin abin da za mu iya tunawa, wanda suka daɗe za su iya sanin wani abu zan tuna ba mu misali. Kwana ba ranar Lahadi 13 ga watan Zulhijja duka a wannan shekara ya isa a gari na tara kenan, shine Alhajiza. Ya ci gaba da tafiya a haka har ya isa garin da ake kira Bihirma. Wannan shine masaukinsa na 14. Na tsallake wasu saboda larurar lokaci. Yana tafiya tun a lokacin wasu suke magana, yana tafiya yana ba magoya bayan sa tare da shi haƙuri, kuma yana fara faɗan wannan kalma cewar hal min nasirin yansuruna ya Hussein, ya Hussein, labbaika ya Hussein, ya ashirin da biyu a ranar wanda ake kira Azzaba. Ya sauka a wannan guri kuma ya bar wajen 22 ga wata, ma'ana ya kwana. Amincin Allah ya tabbata gare shi. Ya kwana a wannan waje, ya isa masaukinsa na 23 da ake kira Alƙa'a ta biyu. Alƙa'a ta biyu ɗin nan ko da ya je bai kwana ba, ya wuce ranar 22 ita ma ga watan 12 hijira shekara 60. Sai Fatsaru Akaba, masaukinsa ke na 24 bayan ya bar garin Makka, inda ya zauna a nan guri ya wuce ta wannan gari, kuma ya je garin ranar Talata ne 22 ga wata, kuma ya bar garin da safiyar Laraba, wato 23 kenan ga watan Zulhijja. Tsakanin wannan gari da inda ya baro tafiyar kilomita 42. Duka wannan tafiya ana yin ta ne tsakanin ƙasa da kuma kan doki, da ƙasa da kan doki. Ruwaya ta zo shi kansa al-Imam Hussein alaihi salam ya kasance yakan sauka daga doki din ya taka, kuma wani ya hau dokinsa. Haka kuma sauran sahabbansa su wannan duka biyu a haka ake tafiya, wani ya hau doki ya tafi a ƙasa, haka ne. So ya isa masaukinsa na 23 a wato shine Alƙa'a ta biyu, masaukinsa na 24 shine Batsuna Aqaba. Ya isa na 25 shine Miyahu Arab. Ya isa wannan gari a ranar Laraba da yamma, ranar 23 ga Zulhijja. Sannan ya isa a masaukinsa na 26 shine Waƙisa, wani ƙauye ne ina nan. Ya isa ranar 23 ga wata, kuma tafiya da ya ciwo ya zo wannan gari ita ce shahidai alaihi salam. Al-Imam Hussein alaihi salam ya isa masauki na 30, wato Zokashi, sunan wani alƙarya ne tsakanin wancan masauki da Kishif ɗin. Ya isa ranar Alhamis 24 ga watan 12, wato Zulhijja kenan, hijirar manzon Allah tana da shekara 60. Sannan ya bar wannan gari na masaukinsa na 30, inda ya kai masauki 31, wato Baiba ko Albaiba. Ya isa shi ma ranar Alhamis 24 ga wata shekara 60 ta bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana tafiya yana maimaita wannan kalma ga iya sahabbansa cewar akwai dama wanda ya ga baya son wannan tafiya ya iya komawa, saboda ana tankaɗe ne da rairaya, kuma alhamdulillah kasu tab ba wanda ya koma. Har yana ci gaba da maimaita wannan kalma a wannan masauki shi ma na wato Albaiba, an rawaito ya maimaita wannan kalma da yawa fiye da Sauran masaukai kalmar halmin nasirin yansur.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، هيهات منا الذلة، لبيك يا الزكزاكي.
Amincin Allah ya tabbata gare shi. Ya ci gaba da kilomita 30 ya ciwo, Allah ya tabbata gare shi. Sannan ya isa masaukinsa na 34, na 33, wato a Kasas. A Kasas Malik ya wuce ta ba tare da ya kwana ba, 26 ga watan Zulhijja. Sannan ya isa masaukinsa na Azuhaima, ya isa ranar 26 ɗin da ya again bai kwana ba, kuma ya ciwo tafiyar shi ma kilomita 18. An ce daga wannan masaukin na 32 ɗin zuwa shi na 33 ɗin ta kilomita 18 ɗin nan, Al-Imam Hussein bai hau doki ba, shi ne masaukin da gaba ɗaya tafiyar a kafa ya yi ta. Amincin Allah ya tabbata gare shi. Sannan alaihi salam ya isa masauki na 36, wato Al-Qattala, ya kai wannan da Ninawa ɗin, wato shine tafiyar kilomita 24, wato tsakaninta da Karbala kenan. Wannan gari har yanzu ana wuce ta garin, musamman wanda suka taho tattakin kafa ta ƙasar da ake cewa Azerbaijan, suna wucewa ta wannan gari kafin su isa Karbala mai tsarki. Amincin Allah ya tabbata gare shi, ya bar wannan guri, wannan shi gaba ɗaya da Ninawa ɗin da Altsaf a dunkulensu ake cewa Karbala, amma kusan kowanne yana amsa sunan kowanne. Saboda haka ya je garin shi tsakanin isa ranar Alhamis, shine 2 ga watan Almuharram, hijira tana da shekara 60. Amincin Allah ya tabbata gare shi. Ina maimaita wannan sadaukar ko sadaukiyar kalma ta hal min nasirin yansuruna. Ya Hussein, labbaika ya Hussein, ya Hussein, haka minna zilla nasirin yansuruna. Ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, haka minna zilla, labbaika ya Hussein. Ya ce duk wanda aka karanta wannan kalma ta Imam Hussein, shi kuma ya ce labbaika ya Hussein, yana mai cewa a ransa cewar da yana gurin aka faɗi kalmar da hakan zai ce. To, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, haka minna zilla, labbaika ya Hussein. Ya ce to yana tabbatar da cewa ruwayoyi da yawa sun tabbatar da cewa duk wanda ya yi haka to a cikinsu zai tashi ranar gobe alkiyama. In dai ka amsa kiran Imam Hussein da gaske, kana mai kudurcewa a ranka da ina gurin da na zamo cikin rundunar Imam Hussein kuma da na taimake shi, kuma ka faɗi labbaika ya Hussein, to kana ciki, ka shiga. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika minna zilla, labbaika ya Hussein. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya furta da bakinsa ya ce idan malam ya fito yana da rai yana kan mulki to shi shege ne. To da malam ya fito mai kenan haka yake nufi? Ya tabbata shege. To saboda haka wannan mutum muna nuna damuwa ƙwarai da ya zama a cikin ƙasar da muke, dan ba a son zama guri guda da mugu shege ɗan zina, kamar yadda ya faɗa haka ya ce. Ni na karanta yi na ce shege tunda ai shegen kenan ko? To kaga da ba a sani ba sai da ya tona asirin kansa. To muna roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya kuma ya ƙara tabbatar da mu akan hanyar da yake so. Wannan tafiya mai albarka ta Al-Imam Hussein alaihi salam a nan ta tike, ma'ana nan ya zo Al-Tab ɗin, Al-Tab.
Wato garin Karbala a dunkule ka huta, wato ranar 2 ga watan 1 shekara 60 bayan hijira, shine kilomita 403 a bisa sabon ma'auni na kilomita, wato mita 403,000 kenan, saboda kilomita ina kunshe da mita 1000 ko sentimita na wannan tafiya, amincin Allah ya tabbata gare shi, shine miliyan 4 daidai da kuma 300,000. Wannan tafiya ce mai albarka, ba dan an yi tafiyan nan ba da ko sunan musulunci da ƙyar za mu ji, ballantana mu san shi, da an lulluɓe haskensa ko ma gaba ɗaya a bashi duniyar kacokan ta koma maguzanci ɗin da take kai, ko kuma a kawo wani abu ɗin daban a ce gashi shine musulunci, kuma ba da za mu yi saboda ba mu san wancan ɗin ba, kuma babu hanyar saninsa. Saboda haka tafiyar a da aka yi ɗin nan daga garin Makka zuwa ya tura da mazaje cewa lalle lalle a je Madina a kashe Imamu Hussein nan take. Sai suka samu labarin su makasancewar ai ya bar Madina ya tafi Makka yana aikin hajji da umara. Yace to maza a je, suka ce sai dai a bari in ya fito a kashe, saboda su a lokacin su makasan suna da ɗan danshi danshin ma'alim na addini cewar man da kala haka na amina, ko za a kashe mutum bai kamata a kashe shi yana cikin Makka ba ko.